A ina aka fara ƙirƙiro nukiliya, makami mai linzami wanda duniya yanzu kowa yana tsoron amfani da ita? A ina aka fara yin shi kuma a ina aka fara ƙirƙiro shi? Idea ɗin an fara ƙirƙiro shi ne a Nazi Berlin, Germany. A Germany ne. Wani physicians ne sunan shi Ohain, shi ya fara introducing ɗin wannan idea na nuclear weapons, that is makami mai linzami. Sannan kuma inda aka fara inventing nashi a America ne. A America ne aka fara inventing nashi. J. Robert Oppenheimer shi ya fara introducing nashi a 1930. Shi ya fara introducing nashi lokacin da aka yi amfani da shi a yaƙin duniya na biyu. Aka yi amfani da shi a wani birni a Japan sunan shi Hiroshima da kuma Nakasuma da Hiroshima aka yi amfani da shi a wannan birnin a 1945. Da ana kiran shi atomic bomb ne, ba nuclear weapons ba, because da ana kiran shi atomic bomb ne ba nuclear weapons ba. So lokacin da aka fara ƙirƙiro wannan makamin mai linzami wanda yake tsorata duniya, wanda duniya ba sa so a yi amfani da shi, kuma ƙasa tara ne kaɗai suke da wannan makamin nukiliya ɗin. Lokacin Manhattan Project, an fara wannan project ɗin a 1930, a 1941 aka fara wannan project ɗin na nuclear weapons a ƙasar America. An fara gwajinta a 1941 aka fara gwajinta, amma ba wai faɗa aka so a yi da shi ba, an gwada ta ne a ƙarƙashin ƙasa. Da aka gwada ta a ƙarƙashin ƙasa kuma an so a yi faɗa lokacin shugaba Kennedy na America da kuma shugaban Rasha Niki. Lokacin an so a yi faɗa tsakanin Niki, shugaban ƙasar Rasha, a shekara 19, ana ga 1936 1939, 1939 an so a yi faɗa tsakanin Rasha da America, har ƙasan Rasha ta zo ta jibge wannan makamin nukiliya a Cuba, wanda daga Cuba za ka harbo wani birni ana kiranta Florida, za ka harbo wannan makamin zai je direct zuwa Florida. To sai aka sasanta, ba a cimma yin faɗa tsakanin America da Rasha ba. So wannan makamin duniya tana tsoronta saboda makami ne wanda idan an harba ta zai affecting ɗin gaba ɗaya mutanen ƙasa, saboda idan ka shaƙi iskan shi zai affecting ɗinka, zai kashe ka, kuma ba ƙaramin illa yake ba. Shi yasa ma duniya ba ta so. Kamar yadda na gaya muku, ƙasan da ta fi kowane ƙasa mallakan wannan makamin shine ƙasar Rasha. Ƙasar Rasha tana da shi wannan makamin nukiliya 5,500, 5,500. Sai ƙasan America tana da 5,277, 5,277. You understand? A so akwai sauran ƙasashe da yawa wanda suke mallaka, amma ƙasashen da suke da shi da yawa, Rasha ita ne na farko, America ita ne na biyu. Shi yasa Rasha ta gagari duniya, duniya take tsoron Rasha, ba don komai bane saboda duk lokacin da ka mallaki wannan makamin to za ka ga ana tsoron ka a duniya. America ne ta fara gwajin wannan makamin nukiliya a shekara 1941, su suka fara gwajin wannan makamin. Kamar yadda na gaya muku, ƙasar Rasha ita kuma ta gwada wannan makaminta a 1947. Ƙasar Ingila ta gwada makaminta na nukiliya 1949. Ƙasar Faransa ta gwada wannan makamin nukiliya 1960. Sannan kuma ƙasar China ta gwada makaminta na nukiliya 1964. Sannan kuma sai ƙasan Koriya, ita kuma ta mallaki makamin nukiliya guda 30 ne, 2004 ta mallaka. A yanzu tana da guda 50 ne. Kamar yadda na gaya muku, wanda suka fi kowa makamin nukiliya su ne ƙasan Rasha, suna da 5,500. Ƙasan Amerika suna da 5,277. Sai ƙasan China tana da 600. Sai ƙasan Faransa, ƙasan Ingila kai, tana da 290. Sai ƙasan Faransa tana da 225. Sai ƙasan India tana da 180. Sai ƙasan Pakistan tana da 170. Sai ƙasan Korea tana da 90. Ah, sorry, ƙasan Israel tana da 90. Sai ƙasan Korea tana da 50 gaba ɗaya.
Ƙasan Koriya ta Arewan da kuke ji Amerika tana tsoron nan, ba don komai bane saboda tana da makamin nukiliya ne. Idan bata da makamin nukiliya, da yanzu Amerika ta gama da ita a doron ƙasa. Me yasa Amerika ba ta son ƙasan Iran? Me yasa Amerika ta damu da ƙasan Iran? Amerika a Gabas ta Tsakiya, a Middle Belt, babu ƙasan da ya tsole mata ido kamar ƙasan Iran. Suna kiran wannan ƙasan shine Axis of Evil, waton tsibirin ƙalubale. Ƙasa guda uku ne lokacin shugaban ƙasan George W. Bush, that is shugaban George Bush, that is baban Bush, ba Bush ba, baban shi shine George Bush, shi kuma W. Bush, W. George Bush, sunan baban shi George Bush. Ya ce akwai wani ƙasan guda uku da suna kiran shi Axis of Evil, tsibirin ƙalubale. To wannan ƙasan shine Syria, Iraq da Iran. Wannan ƙasan a Gabas ta Tsakiya suna kiran su tsibirin ƙalubale. To kuma akwai wani abun da CIA na America suke kiranta wai ulterior motives. Ulterior motives kamar shine akwai wani abu a zuciyanka ka ɓoye, amma kana so ka cimma wani burinka a zuciya, amma ka ɓoye shi, ana kiran shi ulterior motives, ko kuma ana kiran shi hidden resentment a Turanci. Wani abu ne a zuciyanka mara kyau ko kuma mai kyau, amma ka ɓoye shi, kana so ka cimma burin shi, amma ka ɓoye a zuciyanka. To sai suka ce suna so su karya ƙasan Iran saboda sun ga cewa Iran tun 19 uh, tun 19 that is tun 1960 something, 1960 something ƙasan Iran ta fara ci gaba. To wannan kuma CIA suna da wani abun da ake kiran shi wai annual report. Annual report shine ka kawo annual report na kowane yanki a duniya, wanda wani ƙasa ne suke tada muku hankali, wani ƙasa ne suka fara ci gaba, wani shugaba ne zai zama musu barazana a duniya, wani shugaba ne wanda yake da zai iya rusa su. To kowane shekara su wannan CIA na America suna kawo report, yanda za su kawo report su gaya wa shugabansu. To a wannan report ɗin suka ce Iran tana cikin ƙasan da za su ci gaba, ta zo ta fi ƙarfinsu a duniya. To sai suka yi amfani da Saddam Hussein a 1980, suka ba shi kuɗi har 40 billion US dollars, wanda suka azurta shi da makami da kuɗi saboda ya yaƙi Iran, kuma ya yaƙi Iran, ya ci nasara akan Iran. Bayan ya ci nasara akan Iran, sai kuma suka ziga shi suka ce ya ƙwace ƙasan Kuwait. Ƙasan Kuwait lokacin tana ƙarƙashin ƙasan Iran ne, ya ƙwace lokacin suna da mai, ya ƙwace. Bayan ya ƙwace, su kuma wannan Turawan Amerika suka ziga Larabawa, Larabawa suka haɗa kai da ƙasar Amerika suka ƙara yaƙan Saddam Hussein, suka ƙwace Kuwait a hannun shi. Bayan sun ƙwace Kuwait a Kuwait, suka yaƙe shi. Dama Amerika suna da wani abu a duniya: idan sun taimake ka da makami ka ci nasara, za su yaƙe ka kuma saboda ka san sirrinsu, kamar yadda suka yi wa Alƙa'ida. Alƙa'ida suka yi su suka yi amfani da kuɗi, makami suka ba su, kuma daga baya suka zo suka yaƙe su. So ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, bayan sun kashe Saddam Hussein, bayan sun kashe da Saddam Hussein, me yasa suka kashe Saddam Hussein? Saboda Saddam Hussein ya zo ya gagare su. Akwai wani shugaba a duniya ana ce shi Jamal Abdul Nasir. Jamal Abdul Nasir wani shugaba ne aka yi a ƙasan Egypt wanda yana da tauri, yana da tsatstsauran ra'ayi kamar Gaddafi. You understand? Suna kiran shi Pan Arabic. Pan Arabic shine mai ra'ayin Larabawa wanda yake so ya haɗa kan Larabawa. To haka ma Gaddafi Pan Africa, ana kiran shi mai son ƙasan Afirka wanda yake so ya haɗa kan mutane. To haka ma suke kallon Saddam Hussein. Sai suka ce idan suka bar Saddam Hussein, zai zo ya tona musu asiri kuma zai zo ya yaƙe su. Yana da tsatstsauran ra'ayi. To su kuma CIA nan da kuke ganin su suna amfani da psychology. Sun san Saddam Hussein yana da tsatstsauran ra'ayi, su suka ziga shi ya je ya ƙwace ƙasan Kuwait. Sun san cewa in sun ziga shi ya ƙwace ƙasan Kuwait, sai nan daga baya suka ce ya fara yaƙan ƙasan Kuwait. Suka ce ai ba sun ziga shi saboda ya kashe mutanen Kuwait ba ne, sun ziga shi saboda ya amfani da diplomacy ne, sulhu, ya karɓi ƙasan Iran. Me yasa ya yaƙe su? Daga baya kuma suka zo suka haɗa kai da Larabawa suka yaƙe shi. Kaga yadda Turawa suke amfani da ilimi? Turawa za su yi amfani da kai ka yaƙi wani, sai sun ka amfani da kai sun yaƙi wani, daga baya kuma sai su zo suna zargin ka, me yasa kai kashe wani, sannan su kuma su kashe ka. Haka Turawa suke amfani da shi. Mutane ne wanda suna da mugunta kuma suna da Planning, suna da shirin da ko shekara 100 ne suna da shiri a kanka. In sun ce sai sun gama da kai a doron ƙasa, wallahi sai sun gama da kai. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Idan kuna neman videos makamanci haka, ku yi subscribing na YouTube channel ɗina insha.